Ƙala ƙato da muka tattauna da shi a cikin kwanakin nan. An samu wasu wanda wasu daga cikin ahalis sunna farkon da a wannan sun sha wahala, sun karantar da mutane kuma an fahimci addini gwargwado, kuma su ne jagororinta a nan ƙasar. Akwai matsalolin da har suka bar duniya suka koma ga Allah ba su taɓa tattauna su ba, ko a gurin karatu a keɓance ko a cikin jama'a. Wa ala ra'asihim farko tukunna shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Na biyu irin su Sheikh Sama'il Idris, ire-iren waɗannan malaman. To sai ya zamanto wasu daga cikin 'yan ɗariƙu an ɗauki dogon lokaci suna ta ƙoƙarin su samu dalilin da za su gamsar da mutane cewa 'yan izala ahli sunna maƙiya annabi ne, ba su samu ba. To sai aka samu wasu sai suka ɗauko wasu nassoshi, maimakon su la'akari da zamani da waje da lokaci sai ba sa yi, sai ya zamanto hatta nassoshin da jansu da fassara su babu ladabi a ciki. Kuma a daidai lokacin da abin yake da alaƙa da janibin iyayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kwanan nan an samu wani yaro wanda ya zo ake cewa wai dakta ne. To wallahu a'lam, ba mu san inda ya karatu ba, ko daktan tun da yanzu ko magani kake siyarwa kana iya ganin an makala wa mutum an ce dakta ne. Sannan ma yanzu ko daktan karatu aka kira ka, takardar kwali ta dakta ba ta nuna cewa kuma ma'auninka a karatu ya kai. So cikin maganganun da ya faɗa, abin da ya sa zan yi magana abu biyu ne. Na farko, idan mutane wasu suna ganin cewa ina da wata ƙimar da bai kamata in yi magana a kansa ba, ina so su kalli kuma ƙimar annabi da iyayen annabi a wannan janibin. Idan aka kalli ƙimar manzon Allah, aka kalli tawa ƙimar, ban dafa kowace irin ƙima lokacin da ƙimar annabi za ta taɓu ba. So kakka zo kana cewa wai a kalle shi bai isa ba, a'a, ka kalli wanda yake magana a kan shi ɗin. Shi ɗin isasshe ne, ya isa. In kana ganin ina da wani mutunci ne, to ajiye nawa mutuncin, a tsaya mutuncin annabi ya tsira tukunna, sannan a dawo mutuncin duk wani mai mutunci. Idan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsira ba, wala kar a tsaya ana maganar wani yana da mutunci, wani yana da wani capacity ko wani abu. Dalili na biyu shine jingina abin da ya faɗa cewa wannan aƙida ce ta ahlus sunna, cewa wai ka yadda ya faɗi miyagun kalaman da wallahi ni dai ba zan iya maimaita su a nan ba, cewa kafirai ne irin waɗannan. A cikin maganganun da ya taɓa yi a wasu guraren, ya taɓa faɗa ice wai Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad. Dan Allah, wannan wani hadisi yake fassarawa? Idan ka ce ya magana ce ta hadisin inna abi wa abaka fin nari ka fassara, to shi kuma ka ce wa musulmi Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad, saboda ita wai Ƙur'ani ya tabbatar da imaninta, ita kuma mahaifiyar Annabi. Dan girman Allah, akwai mutunci cikin wannan magana? To a duk lokacin da wani ke sannan sai ya ce wai ka yadda cewa iyayen annabi, in fa aka yadda da wannan hukuncin fa cewa iyayen manzon Allah kafirai ne, to magana ta ƙare ƙare wadda ko ni ɗin nan fa na fi su ba. Kuma kaga ni yanzu ba zan iya fitowa in faɗa wa duniya ba, ni ɗin nan ina kallon musulmi in ce musu ni na fi iyayen manzon Allah, ba zai yi ba. To sai wani ɗan Kala Kato muka tattauna da shi kwanan nan, sai yake cewa wai wannan hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, tunda an ce hadisi yana fassara Qur'ani, yana so ya san wace aya yake fassarawa. Sai ni kuma na lizimta masa wani abu, tunda ya ce lafazin hadisin yana nuna zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kiyaye abu biyu: nassi ya inganta daban, Ma'anar kuma nassi shi ma daban. Dan yanzu duk ayoyin da 'yan ƙalaƙato suke ja, dala ba Ƙur'ani suke ja ba? Shin muna rigima ne da Ƙur'ani cewa bai tabbata daga gurin Allah ba, ko ku fahimtar su akan Ƙur'anin muke musawa? In ka ja hadisi muka ce a'a ba hadisin muke musawa ba, amma ta yi mu musanta fahimtar ka akan wa? Akan hadisin. So yanzu zan ba da misali, sai na ce masa yanzu idan na kalli babanka sai na ce masa maƙiyin Allah ne, wannan kalmar zagi ne? Sai ce eh zagi ne. Sai na ce to ai kaga kafin ka zo ka tuhumci hadisin annabi mu fara da Qur'ani, saboda Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyahu falamma tabayyana lahu. Me Allah ya ce? Annahu aduwwun lillahi. Lokacin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa babansa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, inna Ibrahima la'awwahun halim. Sai na ce to yanzu wannan in dai ka ce zagi ne, me yasa ba kwa fitowa ku faɗa wa duniya ku ce kafin wancan hadisin ai Allah shi ya fara zagin mahaifin Annabi Ibrahim a Qur'ani? Sannan na ce idan aka kalli wani aka ce ɓatacce ne, ya shi ma ya ba da amsa na jami'u idh qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To sai ga ayoyi suka zo yanzu irin su wadda kurfil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya ka idh qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka mai shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan, ya abati inni la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani. Kaga ayoyi guda uku kenan. Sannan Allah ya ce wala qad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin id qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Da kuma watula alaihim naba Ibrahima id qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifun. To yanzu wayannan ayoyin suna tabbatar mana da cewa baban Annabi Ibrahim akwai abin da ya bautawa, sannan an mai wa'azi ya ƙi karɓa ko? To irin wannan hujjar ita ce muka kasa samu cewa ga abin da iyayen annabi suka bauta ma da kuma wanda ya musu wa'azi suka ƙi karɓa. Allah ya faɗa ya ce wa gafir li abi, Annabi Ibrahim zai ce Allah ka gafarta wa babana innahu kana min ad-dhalin. Sai ya ce wala tukhzini yawma yub'asuna, Allah kakka kunyata ni ranar da zaka tayar da kowa da kowa. Allah sai ya ce yawma la yunfa'u malun wala banu. Ku fahimci wannan. Yanzu idan Annabi Ibrahim yana ganin a zo alkiyama ga mahaifinsa a ce za a sa shi wuta kunyata ne gare shi, shi kuma Allah ya ba da amsa ya ce rana ce da la yanfa'u malun wala banu, kenan a matsayinsa na ɗa ba zai masa amfani ba illa man atallaha mai. To sai ka dawo shi kuma annaba Allah cewa gobe alkiyama law yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranar da Allah ba zai kunyata manzan Allah ba tare da wanda suka yi imani tare da shi. To shi baban Annabi Ibrahim an kawo hujja ya ƙi karɓa, ba guri ɗaya ba. Shi yasa Allah da ya fi kowa sanin abin da ya dace, wallahi da akwai wani darasi da Allah yake so mu ɗauka akan iyayen annabi, yadda Allah ya ta ba mu labarin baban Annabi Ibrahim a Ƙur'ani, da ya ba mu labarin iyayen annabi sama da baban Annabi Ibrahim, don mun fi buƙatuwar rayuwar Annabi Ibrahim sama da rayuwar annabi Muhammad, sama da rayuwar wa Annabi Ibrahim. Amma tun da kaga Allah wahayi na sauka shekara 23 bai taɓa cewa akan ta komai a cikin Ƙur'ani. Kenan kai yanzu ka ɗauki matsalar kamar yadda ita abin tattaunawa, ka fa Allah sanin abin da ya kamata ke. Sannan kaga Allah ya ce wa inna min shi'atihi idh qala ja'a rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Kaga su duk Qur'ani yana nuna maka cewa an ma tambaye su me kuke bautawa. Da kuma wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma illa alladhi fatarani fa innahu, kaga sai hadi.
Da kuma qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, kaga kuna da kyakkyawan koyi cikin rayuwar mai wallazina ma'ahu id qalu liqaumihim inna bura'a'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Kaga Annabi Ibrahim, Allah ya ce da ya ce muna da abun koyi cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim ya kalli baban ya ce inna bura'a'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuka bauta mu wanda ba Allah ba. To wannan ta sa kafarna bikum, mun kafirta da ku, sannan wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi. Wannan dalili ne cewa akan baban bai imani da Allah shi kaɗai ba. Allah ya ce illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka, sai maganar da ya faɗa ce zan neman maka gafara. To shine nake faɗa yanzu wannan da Qur'ani ya faɗa guri kusan 9 a Qur'ani, wayannan yan bid'an ma ba su yadda ba, ballantana kafin a zo na hadisi. To tambayar da wannan hadisi da ya zo cikin Sahihin Muslim ya ce wace aya yake fassarawa a Qur'ani? To ni kuma zan fassara maka ayar da yake fassarawa a Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam Muslim ya kawo cikin babu bayanin anna man mata alal kufri fa huwa fin nari, babin da ke bayanin wanda ya mutu a cikin kafirci yana wuta, wala tanaluhu shafa'atun, ceto ba za ta same shi ba, sannan wala tanfahu qarabatul muqarrabina. Shine hadisi na 347. Haddathana Hammad bin Salma an Sabit an Anas anna rajulan, ku riƙe wannan ka'ida nan, anna rajulan ba mubham ba ne, eh to ku riƙe wannan. Ni kuma akwai tambayar da nake so in jefa ga duk wani malami, sannan tare da ƙalubale. Anna rajulan, wani mutum aka ce mubham ku, to riƙe mun, zan faɗa maka shi wannan mutumin da ya zo wa annabi tambayar nan. Qala ya rasulullahi, ya zo ya ce ya rasulullahi aina abi, ina babana yake? Qala sai ya ce fin nari, yana wuta. Me yasa? Saboda dama Allah ya ce musu la tasalu an ashiya in tubda lakum. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya da ahu, sai manzo Allah ya sa aka kira shi, fa qala sai ce inna abi wa abaka fin nari. To wannan fa shine fa hadisin fa da ake ta rigima akan shi. To mu ɗauka cewa ya tabbata cikin Sahihu Muslim. Ingancin abu daban, sannan wajhud dilala na abu shi kuma daban. Yanzu idan mutum ya ja ayar fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, ya ce da wani hadisi za a yi imani bayan Qur'ani? Shin ayar ta tabbata a Qur'ani ko bata tabbata ba? Yanzu meye mahallin nisa? Shin ayar tana magana akan hadisin annabi ne ko ba shi take magana ba? Kaga yanzu shine mahallin me? Shine mahallin nisa. Idan dan Kala Kato kawai saboda ya ja aya ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, da wannan kawai sai a sallama mai, kenan babu wata magana ta annabi da za a ƙara yadda da ita. Ina fata an fahimta. To mu dawo mu kalli hadisin da al-Imam Muslim i buɗe wannan a cikin Muslim, tunda al-Imam Nawawi shi yi masa babi babi. Bayan wannan babin sai ya buɗe babu wa anzir ashiratakal aqrabina, kai wa danginka na kusa gargaɗi. Wannan ya nuna maka cewa babu yadda za a yi mutum ya cancanci shiga wuta sai idan an masa gargaɗi. Dan dole sai ka haɗa wancan babin da hadisin ya zo da babin da ya biyo baya, dan suna da wa? Suna da alaƙa. To ka biyo babin bayan wannan babin wa anzir ashiratakal aqrabina. Ibn Abbas yake cewa lamma nazalan hadhihi al-aya wa anzir ashiratakal aqrabina wa rahataka minhum al-mukhlasina, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya fito hatta sa'ida safa, fa hatafa, ya hau dutsen Safa yayi kira ya ce ya sabbahu. Fa qalu man hadha alladhi yahtifu? Mutane suka ce waye wannan wanda yake murya yake kiran mutane? Qalu sai suka ce Muhammadu. Ai Muhammad ne yau kai muka ga ya hau kan dutsen Safa yana kira yana cewa ya jama'a. Fastama'u ilaihi, sai suka taru. Fa qala sai ya ce ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan. Sai da ya gama kira ya ce ya Abdu Manafin, ya bani Abdul Muttalibi. Fastama'u ilaihi, sai suka taru.
Faqala, sai ya ce, ara'aytukum law akbartukum anna khaylan takhruju bi safi hadha aljabal? Da a ce zan faɗa muku in ce ga wata runduna nan ta dawaki ta bayan wannan dutsen, za su zo su kawo muku hari, a kuntum musaddiqi, ya za ku gaskata ni? Qalu, sai suka ce, ma jarrabna alayka kadiban, ai ba mu taɓa jarraba kaman same ka da ƙarya ba. Qala, sai manzo Allah ya ce musu, fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. To yana muku gargaɗi cewa ga azaba nan tana zuwa ga wanda zan kira shi ya zo ya imani da Allah ya ki. To lokacin ne mai Abdullah dan Abbas ya ce, qala, sai ya ce, fa qala Abu Lahab, sai Abu Lahab ya minke sai ya ce, tabballaka amma jama'atana illa li hada, halaka ta tabbata gare ka, baka tara mu ba sai dan wannan. Thumma qama, sannan sai ya miƙe, fa nazala hadhihi sura, sannan sai wannan surar ta sauka. To ina so ku ɗauki hadisin da ya zo, inna abi, da kuma wa anzir ashirataka al-aqrabina, da kuma tabbat yada abi lahabin wa tab, suna cikin wannan babin ne, wanda ya nuna maka cewa babansa da yake nufi shi wannan ɗan ƙalaƙatan da yake tambaya ce wannan hadisin wace aya yake fassara, sai in ce maka ayar da yake fassarawa ita ce ayar tabbat yada abi lahabin wa tab. Tunda duk duniya ba ta shakka cewa Abu Lahab waye shi, baban manzon Allah ne. Sannan Abu Lahab hujja ta tsayo a kan shi, an mai wa'azi ko bai tsayo ba? Ya ƙi karɓa ko? So wannan hadisin a wannan babin izu. Sannan a ƙa'ida da malamai suka aje, idan an samu nassi ya zama mutashabihi, daga ciki shine ya zama bai ɗaukar ma'ana guda ɗaya. Akwai bambanci tsakanin lafazin alwalidu da kuma al'abu. Alwalidu ba zai taɓa ɗaukar wata ma'ana ba sai uba mubasharatan. Shi yasa wajen biyayya ga iyaye zaka ga Allah yana ce mana, wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidaini, saboda lokacin ana nufin iyayenka waɗanda suka haife ka. Ko wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, saboda wannan ba zai taba ɗaukar wata ma'ana ba sai al'abu, iyaye mubasharatan. Amma kalman al'abu tana iya ɗaukan uba, sannan ɗan uwan uba kuma yana iya tsayawa ya tsaya a matsayin uba. To lokacin da wannan hadisin zai zo, ga ayar wa anzir ashiratakal aqrabina ta biyo baya, ga kuma uban da an bai wa'azi ya ƙi karɓa. Shin akan wani uba ya kamata a ɗabbaka wannan? Akan wanda aka yi ma wa'azi ya ƙi karɓa da nassin Ƙur'ani, gashi Allah ya kai shi wuta, ya ce tabbat yada abi lahabin watab, ko akan wanda ittifaqin duk duniya babu wani mai wa'azi da ya taɓa zuwa ya musu wa'azi har suka ƙi karɓa, ballantana hujja ta tsayo a kansu? To wannan ɗan ƙalaƙato da yake tambaya ya ce wannan hadisin wace aya yake fassarawa? Domin faɗa maka shi wannan hadisin ga ayar da yake fassarawa, ayar tabbat yada abi lahabin wa tab. Allah ya ce ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran me wa mur'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. To wannan amsa ne ga dukkan wanda yake neman gaskiya. Abin da yasa wasu suna rukuwa da kawai kalman inna abi, to kuma zan zo zan jefa wani abu na tambaya. Abu na gaba wanda yake nuna cewa babu yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wani mutum azaba da shiga wata sai bayan ya tsayar masa da wanda zai mai wa'azi. Zan kawo ayoyi karanci guda 20 cikin Qur'ani. Aya ta farko Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa ma wala taziru waziratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Kaga aya ta ɗaya kenan ko? Shi ma Abu Lahab din ai Allah bai ce sai ya shiga wuta ba har sai da Allah ya turo masa wa manzo aka mai wa'azin ya ki karɓa. To wannan hujjar ita ce ba mu samu ba a cikin Ƙur'ani da ingantattun hadisai cewa ga annabin da aka turo ya yi wa baban annabi wa'azi da mamar annabi wa'azi, an yi sun ƙi karɓar wa'azi da kuma abin da suka bauta mu wanda ba Allah ba. Aya ta biyu Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina.
Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Aya ta uku Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. Allah sai ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya ta huɗu Allah ya ce an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhum. Allah sai ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma faman azlam mimman kadhaba bi ayati llahi wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al adabi bima kanu yasdifun. Aya ta biyar Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi, gobe alkiyama sai ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, dala ba turo manzanni a cikin ku bai qussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada. Qalu sai su ce shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatid dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah sai ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Aya ta shida Allah ya ce ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun wallazina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Aya ta bakwai Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumuran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Aya ta takwas shine takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum wa alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi Allah ya ce fa'atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Aya ta tara alif lam mim tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Sannan aya ta 10 litunzira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Aya ta 11 wama kunta bijanibi at-tur idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce walaula an tusibahum musibatun, wannan abun ko za a dan rage shi kaɗan. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazil min fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Falamma ja'ahum alhaqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. An fahimta ai. To wa'annan suna ciki. Aya ta 13 wa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Haka zaka samu mafi karanci zaka samu ayoyi sama da 20 a wannan babin wanda Allah subhanahu wata'ala yake kafa hujja cewa gari ko ƙasa ko al'umma ba zai mata azaba ba tun a duniya sai ya turo da manzo sannan zai mata azaba. To ba wancan lokacin ba da ba a aiko annabin ba, a yanzu idan mutum da yanzu aka yi wa aikin ya rayu har ya koma ga Allah bai taɓa jin labarin annabi ba. Kuma har yanzu fa bincike ya nuna wallahi ba wai a wata duniya ba, a duniyar Najeriya har yanzu akwai mutanen da ba su da labarin kowane annabi. To idan ƙiyasul aula, idan a wannan zamanin da muke ciki mutum zai rayu amma bai taɓa samun labarin wani annabi ba kuma ya koma zuwa ga Allah, yana da uzuri a gaban Allah ko bai da uzuri? Idan wanda annabin yana nan bai samu labarin shi ba ya je lahira yana da uzuri, to wanda kuma ya rayu kafin Allah ya aiko annabin fa, kaga qiyasul aula shi yafi cancanta ya samu ainihin wato uzuri. To wayannan ayoyin suna nan a cikin Qur'ani irin su wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'awahum ijja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Allah sai ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Kaga za a tambaye manzannin da waɗanda aka aiko ma manzannin.
Da kuma wa kam min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhastuha wa ilayhi al-masir. Sannan Allah sai ya ce qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin. Irin su wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun dhikra wa ma kunna zalimin. Irin su wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, Allah ya ce fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalilan wa ma kan wa kunna nahnu alwarisin. Sai ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Irin su ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban min fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra a'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah sai ya ce fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu. Sai ya ce qad anzalallahu ilaykum zikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumat liyukhrija alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga da irin su ma amana qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Ire-iren waɗannan ayoyin da irin su wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra, kaga sai shiriya ta bayyana. Irin su ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kaga nan ne Allah ya kawo magana Annabi Ibrahim, sannan da ya gama sai ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. To in ka gama zaka samu cewa akwai ayoyi wajen guda 27 a cikin Alqur'ani wanda suke tabbatar da wannan. Yanzu ko kafare Allah ne ya ce walladina kafaru lahum naru jahannam, wanda suke kafare za su shiga wutar jahannama, la yuqda alaihim fayamutu, ba za a kashe su ba ballantana su mutu, wala yukhaffafu anhum min adabiha kadhalika najzi kull kafur. Allah sai ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna ciki za su dinga ihu rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ka dawo da mu duniya za mu yi aiki ba wanda muka ya kawo mu nan ba. Allah zai ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ai mun raya ku rayuwar da duk mai tunani ya kamata yi tunani. Sannan waja'akum mai nazir, sannan ai mai gargaɗi ya zo muku. Kaga sai da aka samu aiki suna yi, sannan mai wa'azi ya zo ya ce su bari suka ƙime. To duk wanda ya zo ya ce iyayen annaba ake nufi, ba za ka iya faɗa mana aikin da suka yi ba, Allah zai kai su wuta. Sannan ba za ka faɗa mana mai wa'azin da ya zo ya musu wa'azi ba, suka ƙi karɓar wa'azin. To mu dawo hadisin da na ce muku, anna rajulan, wani mutum, ba ya zo mubhami ba. To dawo cikin littafin Gawamidul Asma'il Mubhama Alwaqi'a fi Mutunil Ahadith Musnada na Abul Qasim Khalaf bin Abdullahi bin Abdul Malik bin Mas'ud Al-Khazraji Al-Ansari Al-Andalusi. Wannan malamin ya rasu hijira 578 a mujalladi na 1 a shafi na 400. Wannan mutumin da ya zo yawa annabi tambaya a wannan hadisin da aka ce anna rajulan, sunansa Abu Razin Laqit bin al-Muntafiqi, sunansa ba a riƙe wannan sunan ɗalibai, sunansa Abu Razin Laqit bin al-Muntafiqi, shine anna rajulan, wani mutum. To wannan mutumin da ya zo yawa annabi tambayan nan sunansa Ibnu Abi, ya kawo shi mai wannan littafin haddasana Abubakar Ibnu Abi Shayba qala haddasana Affan qala haddasana Hammad bin Sabit bin Salma an Sabit an Anas anna rajulan. Da ya kawo wannan hadisin sai fa qala inna abi wa abaka fin nari, sai ya ce ar-rajulu sa'ilu lin nabi huwa Abu Razin Laqit bin al-Muntafiq bin Amir al-Uqayli. Wannan shine mutumin da ya zo wa annabi wannan tambayar. Ku riƙe wannan ga ɗaliban karatu, yana da matuƙar muhimmanci. Mutumin da aka ce ya zo ya wa annabi wannan tambayar shine sunansa wa Abu Razin Laqit bin al-Muntafiq bin Amir al-Uqayli, ko al-Aqiliyu. Wannan shine mutumin da ya zo ma annabi wannan tambayar. To ku sake komawa cikin Sunan Tirmizi. Ana ganewa? Shi dai wannan Abu Razin ɗin Laqit bin al-Muntafiq bin Amir al-Aqili, al-Imam Tirmizi ya kawo hadisi na 913 ko da 30, ya kawo Amr bin Aus an Abi Razin al-Uqaili Annahu ata annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kuma ya sake zuwa wajen annabi. Faqala, sai ya ce inna abi shaykhun Kabiru. Ba shi ba ne ya zo ya ce aina abi, annabi ya ce inna abi wa abaka me. To shine kuma mutumin da ya zo ya sake tambayar annabi ya ce inna abi shaykhun Kabiru la yastati'ul hajja, babana dattijo ne, shekaru sun mai yawa, baya iya zuwa aikin hajji. Walal umarata, ba zai iya zuwa aikin umara ba, wala za'ana, ba zai iya cirantuwa daga inda yake ba. Qala, sai manzon Allah ya ce masa hujja an abika wa atamir, je kai wa babanka aikin hajji, kai masa wa umara. To wannan ya shafi malamai da ɗaliban karatu ne. Mutum ɗaya ne ya zo yawa annabi waccan tambayar, ya ce ina babana, annabi ya ce yana wuta, ni ma nawa baban yana wa. Sannan nafsun mutumin ne ya zo yawa annabi tambaya, ya ce inna abi shekun khabirun la yastati'ul Hajj, babana dattijo ne, shekaru sun mai yawa, ba zai iya zuwa aikin hajji da umara ba, ya za a yi? Annabi ya ce je kai wa babanka umara. Eh, an fa eh to kaga akwai buƙatar mu san wacce ce ta farko. Sannan kaga akwai buƙatar sanin cewa shi babansa ya rayu tare da wa? Tare da annabi. Sannan akwai buƙatar sanin dalilin da yasa annabi ya ce babanka yana wa? Yana wuta. Sannan mu sake tafiya cikin sunan Abi Dawud da babul hajji anil hayy idan lam yastati, baban da ke maganan aikin hajji idan mutum ba zai iya ba. Ya kawo hadisi na 2906. Haka ya kawo shi haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Ali bin Muhammad qala haddathana Waki an Shu'ba an Nu'man bin Salim an Amr bin Aus an Abi Razin al-Uqaili, kaga annahu ata an-nabiy fa qala ya Rasulullah inna abi shaykhun khabir la yastati'u al-hajj, babana dattijo ne, shekaru sun mai yawa, ba zai iya zuwa aikin hajji ba, walal umrata walal ɗan. Qala, sai manzo Allah yake hujja an abika wa atamir, je ka babanka aikin hajji da umara. Sannan cikin Sahihu Ibn Hibban ya kawo zikrul amri bil umrati amman la yastati'u rukubar rahila id farduha ka fardil hajji sawa'un. Hadisi na 3991 ya kawo akhbarana Abu Khalifa haddathana al-Walid at-Tayalisi haddathana Shu'ba an an-Nu'man bin Salim am Amr bin Aus an Abi Razin al-Uqayli annahu sa'ala an-nabiyya qala ya Rasulullah inna abi shaykhun kabirun la yastati'u al-hajj wal umra waz-za'ana. Fa qala, sai manzo Allah ya ce hajja an abika wa atamir. Sai ya ce Abu Razin Laqit bin Amir shine wannan mutumin da ya faɗa. A cikin Tabaqatul Kubra na Abu Muhammad bin Sa'ad bin Mani al-Hashimi wanda ya zo ya kawo haka ya ce Abu Razin al-Uqayli wasmuhu Laqit bin Amir al-Muntafiqi. Wannan mutumin shine wanda ya zo ya ma annabi wannan tambayar. Ya ce ya Rasulullahi, to yanzu muna so a haɗa mana, ya aka yi lokaci ɗaya annabi ya ce babansa na wuta, ya aka yi kuma ya zo yana wa annabi tambaya dangane da babansa ya zai je ya masa aikin haji? Wannan amsan muna buƙatar ta. Saboda haka maganan hadisi ya inganta daban, wajhud dilala kuma na hadisin daban. Mu mun ce fassarar hadisin tunda bai ɗaukar ma'ana ɗaya, ita kuma a ta ayat tabbat yada abi lahabin ba ta ɗaukar wata ma'ana sai nawa? Sai ɗaya. To a wajjaha wancan hadisin zuwa ga wannan ayat ta fassara hadisin, sai suka ce a tafau ba su yadda ba, dole sai dai a ɗora shi akan baban annabi Abdullahi, dole sai dai a ɗora hadisin akan wa wancan akan maman annabi Abdullahi. To wannan shine sunansa. Kaga yadda can ya ce annabi ya ce inna abi wa abaka, haka nan ya ce inna abi shekun Kabiru, babana dattijo ne. Akwai abubuwan da ba zan faɗa ba, zan bar su haka dan tayu ba mamaki akwai wayanda sai ta kai mu ga tattaunawa da su ta karatu, ni kuma zan yi duk yadda zan yi, wallahi sai na kare janibin iyayen annabi cewa wallahi ba sa wuta da wannan hadisin. Kuma zan aika saƙo duk wani malami a ƙasar nan cikin manya masu tattauna matsalan nan da yake jin wannan hadisin da wancan na Muslim da yake ciki, da wannan hadisin ya isa ya zama hujja cewa iyayen annabi na wuta, sun mutu suna kafare. To ni Musa Yusuf Asadus Sunnah ina aika mai goron gayyata mu tattauna da shi.
Akan wannan. Yanzu gashi na kawo sunansa yanzu cikin Ma'rifatu Sahaba na Abu Na'im Ahmad bin Abdullahi, da ya zo kan Laqit bin Amir bin al-Muntafiq bin Amir bin Aqil Abu Razin al-Uqaili lahu suhbatun wa wifadatun, sai ya ce kana an-nabiyyu yakrahu al-masaila, manzo Allah ya kasance yana kyamar yawan tambayoyi. Fa idza sa'alahu Abu Razin a'jabahu akthar riwayatihi masailu anha ko masailu sa'ala anha annabi sallallahu fi tauhid wal usul. Mafi yawancin tambayoyin da yake wa annabi, kun ga kana annabi yakrahu al-masail, annabi yana kyamar yawaita tambaya. To shi wannan mutumin fa idza sa'alahu Abu Razin a'jabahu akthar riwayatihi masailu sa'ala anha annabi fi tauhid wal usul. Mafi yawanci akan matsalolin da suke da alaka da usul da tauhidi yake zuwa wa annabi tambaya. To kaga ka iya cewa daga cikin dalilan, tunda Allah ya ce kar su tambayi abin da in an faɗa zai bakanta muku rai. Lokacin da ya zo shi tambayar da zai aina abi, ina babana yake? To dan a faɗa mai amsar da za ta bakanta mai rai, sai a ce masa to babanka yana wuta. Kaga shine da ya juya sai annabi ya ce a kira shi dawo, sai ya ce to da baban naka da kai tambaya da nawa baban wannan wanda aka mai wa'azi Abu Lahab ya ƙi karɓa, duk suna wuta. Ko ba shi kenan ba? Eh, to a fassara wannan hadisin zuwa ga wannan ma'anar, tsakaninku da Allah bai fi zama lafiya ga al'ummar musulmi ba akan wani kawai ya fito ya hau doron hadisin ya ce kawai ka ji maganganu malam masu mugun nauyin da mahaifin wani a wannan zamanin ma bai kamata a faɗa mai ba, ballantana mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ta kusa da ƙarshe, wasu abubuwan zan bar su. Ita maganan kalman abi, mun faɗa mun ce bambanci tsakanin alwalidu da mai da al'abu. Kalman al'abu ko a ƙur'ani ba ta ɗaukan ma'ana guda ɗaya, kamar yadda ƙur'ani da sunna kalman al'abu haka take zuwa. Misali, idan mun ɗauki cikin littafin Sharhu Ma'anil Asar na Abu Jafar Ahmad bin Muhammad bin Salama, wanda aka fi saninsa da At-Tahawi, wanda ya rasu 321, da ya kawo wannan Kitabul Hajjati fi Fatahi Rasulillahi, ya kawo magana cewa hadisu Ayuba an Ikrama qala, yake cewa faqala Sufyan wa sabaha Quraish qala faqala al-Abbas radiyallahu anhu ya Rasulullah law azinta li fa ataitu ahla Makkah fada'awtuhum wa amantuhum waja'altu li Abi Sufyan shay'an yudhkaru fihi. Har inda aka je annabi yake ta ruddu alayya abi, ruddu alayya abi. Kaga nan yayi amfani da kalman abi, amma ba yana nufin wa babansa ba. Abbas ne dan uwan wa babansa, annabi ya kira shi ya ce babansa. Mu dawo cikin Qur'ani, Allah ya ce mana am kuntum shuhada a idha hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Isma'il wa Ishaq ilahan wa nahnu lahu muslimun. Al-Imam al-Baghawi, wanda shi muhyi sunna ake kiran shi, da ya zo sai ya ce wa kana Isma'ilu amman lahu, shi Isma'il ammi ne gare su. Wal arabu tusammi al-amma aban kama tusammi al-khalata umman. Larabawa suna kiran dan uwan mahaifi uba kaman yadda suke kiran ƴan uwan mahaifiya uwa. Ko kuwa in mahaifiyarka ba ta da rai ko tana da rai, ai wacce suka fito uwa ɗaya da mahaifiyarka tana iya tsayawa matsayin wa mahaifiya. To haka wanda kuka da babanka da shi babansu ɗaya yana tsayawa a matsayin mahaifi ko bai tsayawa? Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kawo magana annabi ce amma rajul sinu abihi wa fi qala fi ammihi Abbas ruddu alayya abi fa inni aksha an taf'ala bihi Quraish ma fa'ala Saqif bir'uwa. Sai kawo wannan magana. Haka nan al-Imam Fakhruddin Razi yake cewa innahu atlaqa lafzul abi, akan yi itlaqin lafazin uba alal jaddi wa alal ammi, akan kaka da kuma wa uba. Sai ya kawo wannan abin. To in ka bi Tunda ana itlaqin wannan, Abu Hayyan a cikin Al-Baharul Muhit shi ma ya faɗa cewa fihi dalalatun ala anna al-amma, dan uwan uba, yutlaqu alaihi abun, akan faɗi kalman uba a kansa. Sai ya ce wa qad jaa fil Abbas hadha baqiyatu aba'i wa ruddu alayya abi wa ana bunu zabahaini ala al-qawl ash-shahid. Sai ya ce ana zabiha huwa Ishaq, wa fihi dalalatun anna al-jadda yusamma aban liqawlihi wa ilaha abaika Ibrahim wa Ibrahima. Sai ya ce wa Ibrahimu jaddul Yaqub. Kaga kaka ne, amma ka kira shi aka ce masa uba. Kenan yanzu kalman al'abu, uba ana ce masa al'abu ko? Dan uwan uba ana ce masa wa? Kaka ana ce masa wa? Al'abu. Haka ne? To yanzu hadisin inna abi, babana, wa abaka da babanka. Idan mun ɗauki hadisin inna abi, akan waye kamata mu ɗabbaƙa shi? Akan baban annabi da bai taɓa ganin mai wani wa'azi ba, da baka da tarihin da ya aiki na bautar wani Allah, shi ya kamata a ɗabbaƙa shi? Ko akan babansa da aka mai wa'azi gashi da nassin Ƙur'ani ya ƙi karɓa kuma Allah ya kai shi wuta? Eh? Ita ce maganar da muka faɗa. To sai wasu suka ce a'a, a tafau Allah ya kashe su, tunda dai annabi ya faɗi cewa inna abi, to dole fa a bar hadisin nan akan doran nassin shi haka, ba zai ɗauki kowa ba sai baban annabi Abdullahi. Ni kuma na faɗa kuma zan ƙara faɗa, na rantse da Allah duk tarin tirin sahabban manzon Allah har annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a taɓa samun wani sahabi ba wanda ya taɓa fitowa ya ce baban annabi Abdullahi, ka cire maganar ruwaya ita daban, ayin da mun karanto tana da ihtimali ko? To a samu maganar wani sahabi ya ce baban annabi Abdullahi kafiri ne, mamar annabi Aminatu kafira ce, ‘yan wuta ne, na rantse da Allah ba a taɓa samun wannan sahabin ba. Kuma za mu zo za mu yi program da kai, kuma za mu sa a buɗe layi, kuma za mu ƙalubalanci in wani ya ce akwai sahabin da ya taɓa faɗa kalma da kalma ya ce baban annabi, ka cire maganan ita wannan riwaya, tunda wannan riwaya ce aka ce kaga ba maganan sahabi ba ce, an jingina ta zuwa ga annabi, ita kuma mun ce tana da ma'ana ku. To fahimtar sahabbai, ai mu in muna maganan salaf farko suwa ake fara gina fahimtar addini da su? Sahabbai. To a kawo mana wani sahabi ne ya taɓa ɗaukan matsalar nan ya tattauna ta, ya ce baban annabi Abdullahi kafiri ne, ɗan wuta ne, maman annabi, na rantse da Allah babu wannan sahabu. Ina ƙalubalantar na farko da yanzu mun faɗa muku sunan Abu Razin, Laqit bin Amir al-Uqaili sunansa kenan ku, kuma yayi ruwaya guda biyu, kowace nan yayi tambaya akan babansa an ce yana wuta, nan yayi tambaya akan babansa an ce je ya masa aikin haji. To dala masu karatu muna buƙatar su warware mana, shin baban nan nashi ya rayu da annabi ne da shekaru suka ja daga baya ya mutu ba akan musulunci ba, shi yasa daga baya da ya zo ya tambaya annabi ya bashi wancan ansan? Kaga in ya rayu da annabi to dole amsar tana da bambancin da shi, kaga hujja ta tsayo akan shi. Haka ne a lokacin da hujja ba ta tsayo akan wa ba, akan manzon Allah, akan mahaifin annabi. Sannan magana ta ƙarshe, maganar da zan ba da misali da ita, wannan maganan za mu zo mu tattauna ta a ilmanci. Bari zan ba da misalin hadisi guda ɗaya. Al-Imamu Muslim shi ya rawaito a cikin kitabun Sifatul Munafiqina wa Ahkamihi, hadisi na 2779, hadisin Abi Nadar an Qais qala yake ce qultu li Ammar, na ce wa Ammaran, ara'aytum sani'ukum hadha alladhi sana'atum fi amri Ali, ara'ayan ra'aytumuhu aw shay'an ahida ilaykum ahidahu ilaykum rasulullahi? Faqala sai ya ce ma ahida ilaina rasulullahi shay'an lam ya'tu ila an-nasi kafa. Ba wani abu da annabi ya mana wasiya wanda bai makuwa wasiya ba. Walakin Huzaifa akhbarani anin nabi, sai dai Huzaifa ya bani labari daga annabi. Manzon Allah ya ce fi ashabi, a cikin sahabbaina, 12 munafiqan, Akwai munafikai guda 12. Samaniyatun, takwas daga cikin su, la yadkhulul jannata hatta yalijal jamal fi sammil khiyar, ba za su shiga aljanna ba. To da Allah, masu wancan fahimtar da wannan ra'ayin akan wannan hadisin, su ma ka ja musu hadisin fi a sahabi, a cikin sahabbaina akwai munafikai guda 12, takwas ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi sammil khiyar. Zaka ga in ka ja mai hadisin nan, zai ce maka hadisin yana buƙatar bayani. Saboda me? Saboda ƙa'idar da malamai suka kafa ce as-sahabatu kulluhum udulun thiqat, sahabban annaba dukkan su adalai ne, amintattu ne ko? To idan wannan hadisin idan an ja fi ashabi 12 munafiqan yana buƙatar bayani, su me ake nufi da sahabi a nan gurin kafin a gane sahabi da ma'anar wanda ya yi imani da annabi, ya ga annabi, ya mutu yana da imani, ko me take nufi? Kaga yana buƙatar bayani ko? To yadda wannan hadisin yake buƙatar sai an yi bayani a gane, in ku haka za mu ja doron hadisin kawai a tafi, to dole fa sai an yadda a cikin sahabban annabi akwai munafikai. Yanzu kaga maganan cewa as-sahabatu kulluhum udul suka tayi me ta wargaje. To yadda ka yadda wannan hadisin ba zai fassara haka ba kai tsaye, yana buƙatar wa bayani. To haka ya kamata a yi mu'amala da hadisin inna abi wa abaka me bai kamata a yi masa fassara ta kai tsaye ba, yana buƙatar wa, yana buƙatar bayani kafin a fassara ma al'umma shi. Wannan shine misalin da ya kamata a bi. Sannan idan ragowan hadisai da ayoyin Qur'ani in sun shafi sahabban manzon Allah, idan an zo kansu muna cewa ayi ladabi, a zaɓi kalmomi masu kyau wajen fassarawa hadisan da ayoyin. Wallahi min babi aula idan an zo, idan abu yana da alaƙa da annabi, a zaɓi abin da yake mafi kyau zuwa gare shi a jingina mai. Saboda haka wanda suke ƙarya su zo su ce wai yana daga cikin aƙidun ahlus sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. Kuma yanzu ka nemi ad-dalilul jami'ul mufid, zaka samu yana tara littattafan aqida karanci daga littafi 50 abin da ya sama ko. Ka je ka karanta duk wani littafi na aqida na ahlus sunna, ba littafin da za a ce maka wa min usuli ahlus sunnati wal jama'a, daga cikin usul na ahlus sunnati wal jama'a an ta'taqida anna walidayn nabi, dole ka kudirce cewa iyayen annabi sun mutu suna kafirai yan wuta ne. Na rantsi da Allah, duk cikin littattafan aqida na ahlus sunna ba wannan maganan. Kuma ka ce malam wane ya faɗa, malam wane ya fahimto, a wani malamin ma ya fahimto fahimta aka sun tashi. Kuma shi malam wane zaka ce ya faɗa ya fahimto, yaushe ya zama annabin da hujjarsa ta tsayuwa akan mu, da in ba mu yadda da ita ba, in mun je lahira da fahimtarsa akan abu sai Allah ya mana azaba? Yaushe aka yi haka? Babu wannan. Saboda haka wannan shine matsayinmu akan wannan hadisi. Hadisi yana nan a matsayin shi, kuma Qur'ani yake fassarawa. Akwai baban annabi Abu Lahab, gashi da nassin Qur'ani. Tunda ka san wannan matsalar ta kai ga wasu suna cewa ko Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba za su yadda ba. Kaga wannan kuma rashin sanin Allah ne. Shi kuma Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, in ya hukunci da a Qur'ani ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya fito ya faɗi hukuncin, kana da zaɓi. In ka ga dama ka ce ka yadda, in ka ga dama ka ce Allah ƙarya yake yi. In an je lahira shi kuma yana da yadda zai da kai tun daga duniya. Yanzu ba wanda ke musu duk duniya Abu Lahab da baban annabi da shi Abdullahi babansu ɗaya. Yanzu da Allah akwai musulmin da yake musu cewa Abu Lahab ba ɗan wuta ba ne? To in ka isa wannan ayar a Ƙur'ani ka musata, daga ran da ka ce ƙarya ne baka yadda Abu Lahab ɗan wuta ba ne, sai a ce me hujjarka? Sai ka ce ai saboda ɗan uwan annabi ne, babansu ɗaya. Kai kuma kana ganin ba ma zai yiwu ba a ce ɗan uwan baban annabi a ce Allah ya kai shi wuta. Kaga wannan rigimar sai mu baka kai da Allah ne. Dan ya faɗa abin da bai da wani ihtimali. Musulman farko ba wanda ya taɓa saɓani cewa wannan ayar ba Abu Lahab take samu nufi ba. To inda mun samu irin wannan hukuncin da Allah ya akan Abu Lahab, yayi irin wannan hukuncin akan su, to yanzu rabi bi kake da shi. In ka ga dama ka ce Allah ƙarya yake yi, Baka yadda ba, sai ka nuna cewa bai da iko akan bayansa yadda ya ga dama yayi wa yayi, sai ka karyata shi, ka koma gefe, sai ka jira yadda zai yi da kai. To rashin samun wannan ƙarara a Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah shine dalilin mu na mu ma cewa ba mu yadda ba. Wannan shine dalili. Kuma wannan matsalar, tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. To mun kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattauna akan wannan. Wannan dai hadisin shi kake takama da shi, mu kawo hadisin mu buɗe ƙofa, zo mu tattauna da kai akan shi, ka ji ilzamin da za mu yi maka. In kana da amsar da za ka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabin Annabi da ya taɓa fitowa a duk cikin sahabban da Annabi ya rayu da shi ya ayyana ya ce baban Annabi Abdullahi. Shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To abinda sahabbai ba su fahimto ba, to ta ina wannan abin a farko tukunna zai zama fahimtar addini mai kyau? Saboda haka mafi alheri abinda Qur'ani ya shiru a kansa shekara 23, to shine mafi alheri al'ummar musulmi. Na faɗa na ce wallahi da akwai wani darasi da Allah yake so mu koya, da ya saukar da Qur'ani tuli a cikin Qur'ani akan wannan matsalar. Amma lokacin da Allah ya shiru bai ce kuma akan ta ba, yanzu me yafi dacewa a yi? Mai shiru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wadda haka nin yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani, na rantse da Allah, shekarun da na fara da'awa ya girmi, in ka cire shekarun da ya zo duniya, wallahi wani ko wando bai fara sawa ba. To yaushe zan zo in ɓata lokaci akan ka? A'a, in na ce manyan su akabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisin, nun su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani yazo yana jingina ta yana cewa wai aqidar sunna ce. Shi wannan da yazo yana cewa wai aqida ce ta sunna, shekara 2 da ya wuce fa bai wuce shigowarsa da sunan shi sunna bane. Da ya ce yana da alaka da wani limami Abuja, har ana cewa ma sun yi kama. Daga baya sai ya zo ya ce ya tuba, ya daina bida'a. Da ya ce ya tuba ya daina bida'a fa, a tarihin shi fa kaf babu wani malamin sunna da ya taɓa zaunawa a gaban shi ya buɗe littafin aƙida ya koyi karatu. To dan Allah jama'a, a ina ne ka taɓa ganin mutum yana tuƙa tirela rana ɗaya ya ajiye ta kuma a ɗauki jirgin sama a bashi a ce ya tuƙa? To haka kawai rana ɗaya ka ce ka daina bid'a ka tuba, ba inda ka taɓa zaunawa gaban wani malami na sunna ka koyi littattafan sunna da aƙida, kuma sai ka shigo sunna kuma yanzu ka ce wai kai malami ne a cikinta, wai har kana wakiltar sunna da aƙidar sunna wajen bayanin wannan shine aƙidar Ahlus sunna. A yaushe za a yi wannan? Bai taɓa yiwa. Saboda haka tunda Allah ya samu dawo karatu, to dukkan matsalolin da aka ji mun musu shiru, to za mu dawo mu bige su yadda ya kamata. Saboda haka in Allah ya da mun dawo karatu, shi yasa nake ganin wannan matsalar za mu fara da ita da izinin Allah. Magana ta ƙarshe, maganar ECOWAS.